Ai na san ma na ci zaɓe insha Allah.
Insha Allah mai gida.
Kina ganin mutum biyun nan da suka tsaya min, ɗayan Yarbawa da Adam Ɗorayi?
Allah ya da mai gida, kamar ka haye, ka kwantar da hankalinka.
Insha Allah gaskiya za mu huta.
Allah ya da.
Za mu huta.
Ai nake gaya ma mai gida, kana cin zaɓen nan kawai waje za mu tafi.
Eh?
Insha Allah mai gida.
Gaskiya ne, nagode.
Kaga honorable gashi nan da shi da mutuniyan nan.
Eh, Allah.
Ma'anan nan wannan matar tashi mu je mu
Dar wahala, dan wahala ba.
Eh.
Dan wahala ne. Honorable, honorable.
Ha?
Honorable, da girman kujeranki.
Honorable, da girman kujerar ka, honorable.
Ya na gan ku haka? Ba a zaɓen ne?
Akwai matsala.
Akwai matsala, honorable.
Allah wallahi ba ma samun nasara, honorable. Ba inda ake zaɓen jam'iyyar mu mai alamar shinkafa.
Wallahi ina gaya miki honorable, kin yi kwanti a kasa a garin na Allah.
A'a.
Wallahi ba wanda tana dangwala miki.
Honorable, zaɓen da ake yanzu ba a dangwala wa jam'iyyar mu.
Ba a dangwala min? Me ya faru? Ina kuɗin da na baku ku raba wa talakawa ne?
Faɗa masa kuɗin kamfen ya bayar.
Honorable, wannan kuɗi da kika bayar kuɗin campaign ne. Wannan kuɗin dangwalawa, kuɗin kuriya.
Campaign. To.
Kuɗin a saida, kin san talakawa yanzu. Ka ba shi shinkafa, ka ba shi Taliya, zai dangwala maka.
Hankali kwance. Wallahi in dai ba a samu kuɗaɗen da mu raba wa talakawan nan ba, ina kyautata zaton ba mu kai ƙarfe 4 ban faɗi ba.
Wallahi ko mun Kai ba za ki dangwala.
To ka gani?
First lady, ki ji wani magana banza da suke gaya min.
Daman kuɗin kamfen daban, kuɗin dangwala daban.
Honorable, idan kika ga kin faɗi a wannan zaɓe, ke kika so.
A
Sauran yan jam'iyya tana ciro kuɗi.
Shine.
Ko ba haka ba? Ke ne kina yin mako.
Honorable.
To ku duba miliyoyin da ya ɗeba na baku fa.
Akwai kuɗaɗen da za a ba mutanen nan ko kuma honorable da wannan mai ƙauye?
Yanzu ya kuke so a yi?
Honorable, mutanen yanzu suna can cash suke so. A wajen zaɓen nan cash suke so.
Cash tana so Allah.
To gaskiya ni ma kaina ba cash ba ne da ni. Amma ba na wannan POS din. Ba za a iya ba su, ba za a iya musu transfer ba?
Wallahi ba ta
Ka bar su a ciki. A nemi kuɗin da za a ba su, honorable.
Gaskiya yanzu nan ba cash a ƙasa.
Okay, ba cash.
To mu je.
A ku tsaya, ku tsaya, ku dakata, ku dakata, ku dakata, haba. Kakku sake fin faɗa zaɓen nan fa. Idan na faɗa a zaɓen nan, zan sa a yi min kulun kulun kubura da ku. Bari in duba in gani. Ki da ni za a yi. To, ban da cash, amma bari in gani first lady ko tana da wani abu.
First lady ai ba a rasa ba. First lady ai ba za a rasa ba ko? To ka gani.
Honorable, ba a ƙirga si ba a ƙirga.
Ai ba sa ni gaba, honorable.
Dakata, dakata. Ba za a ƙirga, ya kamata a ƙirga gani.
Honorable, ba sai ka irga ba, talakawan nan ba suna can suna jira.
Mutane nawa za
Kai ka san yanzu da ake wahalar cash ɗin nan, dan cire ko na a ban son wasa, na faɗa muku ban son wasa. Idan kuka sake na faɗa wannan zaɓen, wallahi gaba ɗayan ku waje road.
Honorable, mutane Mace suke da kuɗaɗe yanzu cash.
Na gaya muku. Sai na sa a yi min filla filla da ku idan kuka sake na faɗa wannan zaɓen.
Ko gunduwa gunduwa ne ba ma za yi ba.
To.
Ba a ƙirga, honorable.
Honorable, a ji a ba su kuɗaɗen nan
Honorable, ba a ƙirga ba, honorable, ba a ƙirga.
To. Ku tashi ku tafi.
A cikin ci zaɓe kin gama, honorable.
To shikenan.
Ci zaɓe.
In ji kyakkyawan sakamako fa. In ji kyakkyawan sakamako fa. To.
Kai mai gida, ka kwantar da hankalinka, insha Allah zaɓen nan kamar ka ci ka gama. Ka kwantar da hankalinka mai gida. Ai tunda suka ce zaka ci, zaka ci.
To Allah ya sa. Kina ganin yaran nan fa na ba su kuɗi wajen miliyan nawa na ba su. Suka je suka lalata su a banza. Amma yanzu nan sun dawo sun ce wani kuɗi.
Kwantar da hankali.
Ga cash ɗin nan ba samun shi ake yi ba yanzu nan.
Insha Allah zaɓe kamar mun ci mun gama in Allah ya yarda.
To Allah ya sa.
Amin amin.
Allah ya sa.
Kaga, akwai magana da nake so mu yi. Shi sa na ce ba an bari sai mun fito da gida. Tun da ka zo don zaɓe mutum biyu ka sun zaɓi honorable.
Da ne ma ba biyu ba ne.
To mutum ɗaya ya zama honorable.
Kakansi.
Kakan shi ne zo zaɓe shi. Saboda shi kansa san bai shuka abin kirki ba.
Wallahi bata yaki a baya ba.
Honorable, kai ka san sai ga rana faɗuwa.
Wallahi ta riga mun
Kuma sanin kanka ne miliyan 1.500 da aka bamu, ni da kai muka raba ta.
Tun yau sai mata
Ɗan miliyan 1.500, ɗan miliyan 1.500 ba mu raba wa talakawa ba.
Haka ne.
A lokacin so saboda haka kuɗin da honorable ba mu ne shi ma fa raba shi zamu yi kanmu.
Mun yi divide by divide by.
Na san za ka iya ɗaukar kuɗin nan ka sa aljihu ko?
A kamanya an gaya miki kowa ne duk wannan iskansin baki ba ne kina kawo sawara.
Kana ji. Ni na san honorable. Kafin sallah azhar ya faɗi.
Allah kafin mangariba ta faɗi kasa.
Honorable wallahi ba zai ci ba.
Wallahi ta yi kwanti.
Ana can mutane da wannan Allah da na annabi wanda mu kuɗin da muka samu mu rarraba.
Saboda shegiya bata yaki
Kaga gaban mu na ƙarshe Allah ya ba mu na yau. Kuma aka wai so yake wuce da shi da wata matarsa.
Eh, a bar wannan dai ya raba kuɗi.
Yanzu riƙe wannan.
Kake cika mu da surutu ki suse mu.
Wannan ba an bar Eh, kakka damu, wannan ba an bar shi a hannuna.
Ya kina doka mai yawa.
Wannan maƙe wannan. Wannan ka san akwai wa'anda ƴan
Ah, olo olo kariya ne.
Ka tsaya mana.
Honorable.
Ya ji ka addalla malam.
Saki sosai mu ne tere ne hankali.
Sai me yasa kuɗin da gani haka yanzu?
Ke da honorable da ke duka zuciyan ku iri ɗaya ne.
Wannan 'yan unguwar can. Ka ban ni zan je.
Mu ma muna da yawan unguwan mai.
Ni zan je.
Mu ma muna da yawan unguwan mu su.
Ka ban ni in je gaban nan.
A su Tunde, su Kayo dai, su Obodo.
Ka yi ƙoƙari a sace wani rediyon gidan wani rebel kai ya ji sakamakon zaɓe, don wallahi jinin sa zai hau.
Wallahi sai ta yi zazzaɓi.
Wallahi ba zai ci zaɓe ba. Ka sanadi.
Kin ga wata keke?
Ga wani keke, sato mana shi, sato mana shi. Lana tuba. Shi ma gaban mu ne. Tunda mun san dai da gai wani rebel ya faɗi ba ƙara ganin sa
Allah sai ta riga mun gari ba faɗuwa.
Wannan keken ɗansa ne.
Eh.
Ya je su.
Wannan namu ne, mu muka ɗauko shi.
Eh, ba ai mu sayar da shi.
Allah.
Kaga. Ƙarfe nawa wani rebel zai faɗi?
Ƙarfe 6:43.
To da gaba da ka ganin ma gidansa ba, dan ba cin zaɓe zai ba. Gaban mu na ƙarshe muka zo muka samu.
Mu were.
Kalli kalli mu mai fito ko zai je.
Honorable.
A fito fito.
A zaɓen da ya gabata a ƙaramar hukumar Dakawawa da ke Fantau State a nan nahiyar nan da ake fama ta Najeriya, Honorable Dakawawa ya samu ƙuri'a 32, wanda kishiyansa ya lashe zaɓe da ƙuri'a 57 a wannan ƙaramar hukumar. Hakan ya tabbatar da an kayar da Honorable wanda yake kai.
Gaskiya dai an yi asarar kuɗin.
Eh?
Mai gida, ai haƙuri.
Ke ba ki jin abin da ake faɗa ne? La ilaha illallah.
Mai gida, ai
Inna lillahi wa ba ni ruwa, ba ni ruwa, ba ni ruwa. Ba ni ruwa, ba ni ruwa, ba ni ruwa. La ilaha illallah.
Mai gida, ai haƙuri, ai haƙuri, mai gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zaɓen nan akwai wani ma mai zuwa nan gaba, mai gida, ai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Ai haƙuri. Mai gida, ai haƙuri.
Haba, wani ina zama ko tare da ke aka haɗa ni? Eh?
Mai gida, ai haƙuri.
Kai, na ni ma ba zan yi haƙuri ba, ni ma mu je mu je mu je mu je nema yaron nan.
Eh. Wai wannan so ka kita za mu je mu ci.
Me restaurant ɗin maman yawo.
Kawai maman yawo babun da ta iya.
Restaurant ɗin mam. Eh, kilo dai. Wai, menene? Mama Yabo. Honorable, honorable, honorable. Za ta baki kuɗi ki, honorable. Honorable.
Dangara Gas.
Ina masoya mu na faɗin Niamey gabaki ɗaya.
Kabaran da an fone kai bai mutonan daranga. Station Ola kul kan gonya mai fadora. Nan kul kan hara ni gar haɗe da station Ola no ni gudu Dangara Gas.
Dangara Gas ya aje gas a kowane station Ola da ke cikin birnin Niamey. Wanda zai ka samu Dangara Gas a ciki.
Station Ola Bani Fondu.
Station Ola Sapeur Pompier.
Station Ola Francophonie.
Station Ola Rond-Point Talwa.
Station Ola Poudrière.
Station Ola Rond-Point Sizel.
Station Ola Rond-Point Harobanda.
Station Ola Grand Mosquée.
Station Ola Dangawo.
Station Ola Niamey 2000.
Station Ola Bani Zumbu. A kowane branch da muka karanto muku a nan, za ku iya samun Dangara Gas a nan.
To daran ba fahaman da yangu tonto.
Ga wanda suke kusa da station Ola waɗanda muka lissafo, ga number nan za mu samu ku a jikin wannan bidiyo, sai ku tuntuɓe mu domin ƙarin bayani.